Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي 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 وخلاقي.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Yan uwa masu kallon mu, a ci gaba da ka muku wannan shiri na Ku Bani Shawara a yau karo na uku, wanda muke tattauna abubuwan da suka shafi tarbiyyar 'ya'yanmu. A satin da wuce mun yi magana akan abubuwan da suka shafi matsalolin yara da kuma hanyoyin da ya kamata a warware su, inda muka yi magana akan matsalar tsoro, inda muka yi magana akan matsalan sata da kuma matsalan karya, wanda malam ya yi muna bayani a kansu. To haka ma wannan sati insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗauki wa'ansu matsalolin saboda mu duba dalilan wannan matsaloli da kuma hanyar da ya kamata a magance wannan matsaloli. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda za ku ga lambobin akwati, lambobin da za ku iya kiran mu za zo muku akan akwatin talabijin saboda ku kira ku nemi shawara ko kuma ku yi tambaya akan waɗansu matsaloli da kuke ganin yaran ku suna yi, saboda ku nemi shawara yadda za ku yi mu'amala da ita kuma yadda za ku magance ta ta hanyar da ta dace. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau Hausawa suna cewa waiwaye adon tafiya. Kafin mu ci gaba da wannan shiri na yau, za mu duba irin matsalolin da muka tattauna a wancan sati, mu duba mu ga ko kuma mu ba da ɗan takaitaccen bayani akan matsalolin da muka tattauna a wancan sati. Ƙarya mai ke kata, sannan kuma wace hanya kamata a bi a magance ta. Haka kuma matsalan sata, ɗaukan kayan wani, wace me yake ka sata, sannan kuma waɗanne hanyoyi ya kamata a bi saboda a magance su. Sai mu kalli wannan ɗan gajeren rahoto kafin mu dawo a cikin shirinmu.
Yan uwa masu kallon mu, a makon da ya gabata a cikin shirin Ku Bani Shawara mun tattauna batu akan matsalolin yara da hanyoyin magance su. Daga cikinsu, ɗabi'ar sata, ɗaukar kayan wani, ɗauke-ɗauke matsala ce da ta damu masu tarbiyya, wato yara su ɗauki abin da ba nasu ba ko abin da ba a ba su ba. Dalilan da suke sa yaro sata sun haɗa da tsoro da damuwa da ƙunci da yaro kan fama da su, rashin samun buƙatunsa na yau da kullum, koyi da na gaba da shi ko kuma abokai, samun yabo daga na gaba da shi akan wannan ɗabi'ar. Hanyoyin magancewa: koya wa yaro ɗabi'u na musulunci, nuna ma yaro soyayya da kuma kusantar da shi. Kada a yi gaggawan uquba, kuma idan an yi kada ta wuce iyaka. Gano dalilai da suka sanya shi yin wannan ɗabi'a. Ɗaukar mataki da zarar an gano hakan, banda zagi da tozartar da yaro, kyautata lafazi da yi masa addu'a ta gari. Ɗabi'ar ƙarya a wurin yara. Yana da kyau masu tarbiyya su sani ba duk lokacin da yaro ya faɗi ba daidai ba yake nufin ya yi ƙarya. Dalilan da ke sa yaro ya yi ƙarya: kare kansa daga uquba, koyi da na gaba da shi ko kuma abokai, tsoro da rashin yadda da kansa, ƙiyayyarsa ga wani abu, nuna isa da alfahari. Hanyoyin magance ƙarya: koya wa yaro mahimmancin gaskiya da amfaninta, sanar da yaro illolin ƙarya da ƙarshen maƙaryaci. A daina gaggawan uquba da zarar yaro ya yi laifi. Mu ƙarfafa shi, mu yabe shi idan ya faɗi gaskiya. A tattauna da yaro tare da bashi aminci domin gano gaskiya. Mu sani cewa idan muna kiran ɗanmu maƙaryaci, daga baya zai yarda cewa shi maƙaryaci ne, kuma zai yi masa wahalar dainawa. Yaro zai iya girma da waɗannan munanan ɗabi'u idan ba a tsaya sosai ba. Babban nauyi ne akan iyaye da dukkan mai tarbiyya.
إلهي وخلاقي.
Sauraron mu, barkanmu da sake dawowa bayan wannan ɗan gajeren rahoto wanda aka muku saboda tunin abin da aka tattauna a kan shi a satin da ya wuce ko makon da ya wuce. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau ma muna da waɗansu matsalolin da muke son mu sake tattaunawa a kansu, kamar matsalan tsoro da kuma fitsari na kwance wanda yara suke yi. Har kuma idan lokaci ya yi muna saura, za mu tattauna akan son kai wanda yara suke yi, menene dalilin sa, sannan kuma wanne hanyoyi ya kamata a bi saboda a magance su. Haka kuma kafin mu ci gaba, akwai wasu tambayoyin da muke so mu ansa su a ƙarshe idan Allah ya kai mu. Tambayar take cewa waɗansu abubuwa ne ya kamata a ce na yi wa matata ko da a ce yarana sun girma? Sai ku biyo mu saboda ku ji amsan wannan tambaya a ƙarshen wannan shiri. Nakan so na yi marhabin da babban bakon namu, Malam Abubakar Muhammad Abubakar, a cikin wannan shiri. Malam Abubakar, muna sake marhabin da kai.
Hayyakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. To malam, kamar yadda muka tattauna a satin da ya gabata akan matsalan sata da ƙarya, yau ma muna da wasu matsaloli da muke son mu tattauna akan su wanda iyaye suna fama da su ga yaransu.
Na'am.
Mu duba me ke kawo wannan matsala, sannan kuma wanne hanyoyi kamata a magance. Na farko, yau akwai matsalan tsoro. Iyaye suna kuka yaronsu idan ya fita waje an ba shi kashi, ya zo yana ta kuka baya iya ramawa, ko ya je makaranta baya iya magana saboda yana tsoron kar ya yi magana a ce a yi mai dariya, yana tsoron irin wannan abubuwa. To idan muka duba wannan matsalan tsoro, shin tsoron karan kanshi matsala ce ko a kawai malaman tarbiyya ne suka ce yaro yana da tsoro matsala ce akan yaro?
To, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina sake yi muku lalai marhaba a cikin wannan shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Dan uwa Malam Muhammad, kamar yadda ka ce tsoro a wurin yara, hakika wata ɗabi'a ce wadda take da yawa daga cikin iyaye sun kan sa kansu cikin damuwa dalilinta, saboda sun ga yaransu suna tsoron abin da bai kamata a ce suna tsoronsa ba. Na ce suna tsoron abin da bai kamata a ce ana tsoronsa ba.
Na'am.
Saboda shi tsoro karan kansa ɗabi'a ce da Allah ya halicci ɗan adam da ita. Dole ya zamanto muna da tsoro ko don ma tsari na ɗan adam ya zauna lafiya.
To malam, ya za ka ce mutum ta hanyar tsoro ya zauna lafiya? Ai idan kana ta tsoro za ka ko da ba wani abun da za a ce yakan yi barazana a kan rayuwanka, za ga baka da natsuwa, baka da kwanciyar hankali saboda ko da yaushe kana cikin tsoro.
Yawwa,
To yanzu ya za ka yi ka ce tsoro zai kawo maka kwanciyar hankali da zaman lafiya?
idan ya zamanto ana tsoron abin da bai dace ba, an yi amfani da tsoro a inda bai dace ba, to a lokacin ne yake matsala, yake illa. Amma ai halitta ce ta ɗan adam ya tsoraci abin da yake baƙo ko wani abu wanda zai iya cutar da shi.
Na'am.
Da a ce ɗan adam baya da tsoro, to da zai iya kai kansa halaka akan koma menene. Saboda haka dai a taƙaice, shi kanshi tsoro ɗabi'a ce da Allah ya halicci mutum ɗan adam da shi. Sai dai inda yake matsala idan ya zamanto ana tsoro a inda bai dace ba.
Na'am.
Alal misali, a cikin yara akwai wanda yake tsoron kadangare, akwai wanda yake tsoron matinkiya, akwai wanda yake tsoron duhu, ko kuma a bar shi shi kaɗai.
Eh. Na'am.
Kaga duk waɗannan abubuwa ne da ɗan adam ba zai kasance ya rayu ba sai tare da su. Ashe kuwa jin tsoronsu to matsala ce. A nan akwai wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu fahimta, waɗanda galibi su ne suke sa mutum ya zamanto yana tsoro.
To malam, muna jin ka.
Daga ciki, wato wannan bayanin da zan yi ba wai sababi ba ne Da shi ne yake sa yaro ya zamanto matsoraci misali.
Na'am.
A'a, wasu abubuwa ne wanda suke hatta da babba za su iya zama masa dalili, ko su ne suke sa mutum ya zamanto yana tsoron wasu abubuwa.
Na'am.
Daga ciki akwai tsoron wato abubuwa na ɗabi'a, na halitta, misali tsawa, mutuwa. Kaga wasu abubuwa ne waɗanda suke za su iya zuwa ma mutum haka, ko jin ciwo a jiki. Duk waɗannan abubuwa sun shafi ɗabi'a wanda mutum zai iya samun kansa a ciki.
Na'am.
Daga ciki misali akwai abin da ake kira tsoro na ainihin zuciya. Shi a cikin zuciyarsa yana tsoron wasu abubuwa, a rayuwarsa yana tsoron wasu abubuwa, a tunaninsa matsoraci ne, a cikin tunaninsa, a cikin ransa, kamar tsoron jarabawa, kamar tsoron shiga kunci. Kaga duk waɗannan nau'uka ne da kuma wasu abubuwa ne za su iya sa mutum ya kasance matsoraci.
Na'am.
Amma in mun dawo a wurin yara, yaro zai iya zamantowa yana tsoro na wasu abubuwa domin wasu dalilai wanda iyaye za su iya shiga damuwa don sun ga yara sun shiga irin wannan tsoro.
Na'am.
Ya kamata mu san me yasa yaro zai iya samun kansa yana tsoro.
Na'am. To malam nan kafin ka ci gaba, wani lokaci mutanen mu Hausawa waɗansu wuraren idan aka faɗi maganan tsoro haka suna ɗaukan shi da ma'ana guda biyu.
Na'am.
Waɗansu suna ganin cewa wannan tsoron irin kamar yaro ya kamu da cutar masul jinn haka. Waɗansu suna mai wannan itlaƙin su ce yaro yana tsoro ne da shi.
Na'am.
To malam, ya za ka bambance mana tsakanin wannan saboda mutane su fahimta?
Wato yana da kyau mu gane cewa su irin waɗannan abubuwa duk da muke tattaunawa, akwai wasu abubuwa da sun shafi rashin lafiya hakika. Za a iya samun yaro wanda dalilin rashin lafiya ya sa shi ya zamanto yana da wannan tsoro, yana firgita.
Na'am.
Wani lokaci zazzaɓi ne ma mai tsanani saboda jikinsa ya yi zafi, sai ka ga yaro yana firgita. Wani lokaci mafarki yayi, sai ka ga yana tsoro, ya tashi kuma yana ƙoƙarin tabbatar da abin da ya gani a mafarki a haƙiƙanin rayuwarsa.
Na'am.
Da haka sai ka gan shi yana tsoro. Wani lokacin wani dalili ne wanda za mu kawo su insha Allah. Maganar jinnu, so da yawa mukan danganta abubuwa da yawa wa jinnu, da mun ga wani abu, da mun ga yaro, mun ga ɗabi'arsa ta sauya, mun ga yanayinsa ya sauya, mun gan shi wani iri, shikenan sai mu makala wa jinnu mu ce ya kamu da jinnu.
Ƙwarai.
Shikenan kuma sai a shiga wani yanayi, sai a shiga wani rayuwa, shiga wasu bincike. A'a, komai ba wai muna cewa babu jinnu ba ne ko menene, a'a, amma gaggawa da ya saurin yin hukunci, to sai a je ana neman magani ba inda ya kamata a nema ba.
Na'am.
Wani abun ne dalili, amma kuma an je neman wani abu kuma daban. Na haka kaga kenan ba dole a samu waraka ba, ko kuma a sake sa kai cikin wani yanayi ko cikin wani hali.
Na'am.
A taƙaice akwai wasu muhimman abubuwa da ya kamata iyaye su sani da masu tarbiyya cewa suna iya zamantowa dalili na su ga yaronsa yana tsoro.
Na'am.
Daga ciki ta iya yaron nan yana da wata tajriba wadda take mai tsanani mummuna a cikin rayuwarsa.
Na'am.
Wataƙila iyayensa sun taɓa kulle shi a cikin gida, a cikin ɗaki a kulle shi wataƙila cikin duhu, wai dalilin yi masa uquba. Yaro ita ihu, ita har gogowa, yana ta abin nan, su ƙyale shi ana masa uquba. Ko cikin duhu, ko an kulle shi shi kaɗai, ko kuma a'a an yi masa mummunan duka, irin dukan da ake cewa a kawo wuƙa, an kusa kashe shi.
Kawo yuƙa, eh. Na'am.
Don haka wannan tajriba da yake da ita na rayuwarsa wadda take bata da kyau, dalilin wai masu yin tarbiyya ko malami ne a makaranta, sai muna da labarai da dama irin yadda malamai suke dukan yara su fasa musu baya.
Na'am.
Wani lokacin iyaye, ko lokacin da muka tattauna kan maganan ɗauke-ɗauke, wasu su yanka hannun yaro ko su sa masa ma barkono a ciki.
Na'am.
Irin wa'annan uquba tajriba ce mummuna akan yaro.
Sai ta haifar masa da tsoro a cikin zuciya.
Yanzu alal misali wannan malam da ka ce a sa shi ɗaki a kulle shi. Takan yi kenan da a ce wane zo ka je ka ɗauko abu kaza a cikin ɗaki. Saboda an taɓa kulle shi kaɗai, kana ganin zai ji tsoron shiga kenan?
Ba shakka zai ji tsoro. Ba wai in dai wuri da duhu kuma an yi masa uquba da duhu, to ba zai iya shiga ba.
Mm. Mm.
Kaga kuwa duhu ɗan adam ba zai gushe ba face dare zai zo, kamar yadda wuni zai zo.
Na'am. Ƙwarai.
An kulle shi shi kaɗai cikin ɗaki da zimmar a yi masa uquba.
Mm.
To da za ku yi tafiya ku ce, ko a ce a'a kai yanzu wannan shine ɗakin ka riƙa kwana kai kaɗai, ba zai iya ba. Saboda yana da tajriba mummuna da an sa shi zai fara tunani, zai fara tunani.
So yana da eh. Mm.
Na haka ba daidai ba ne. Kuma wannan dalili ne da yake sa yaro ya tashi matsoraci, ba zai ma iya gabatar da kansa ba, ba zai iya bayanin abin da yake damunsa ba, ba zai iya shiga jama'a ba saboda tsoron da yake ciki.
Na'am. Mm. Na'am.
Daga cikin abubuwa inda suke kawo dalili yaro ya zamanto yana da tsoro, akwai rashin kwanciyar hankali a cikin gida.
Na'am.
Za ka samu so da yawa iyaye tsakanin ma'aurata, gaban yaransu ana ta bala'i, wataƙila a kai duka ga yara a zaune.
Mm. Kuma me alakan tsoro da rigiman da iyaye suke yi?
Mumtaz, kaga su iyaye a cikin gida su ne masdari na ainihin samun natsuwar yara.
Mm. Mm.
Yayin da kuwa aka ce iyaye suna zaune babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, suna yaƙar junansu, suna faɗa da juna, yara suna ganin abubuwa waɗanda suke ba su dace ba, suna ƙanana, suna ganin tashin hankali, suna ganin ana dukan mahaifiyarsu misali, wani ya kai mari wa mahaifiyarsu, babansa ya kai mari wa mahaifiyarsa misali, mummunar ɗabi'a wadda take bata dace ba suna faruwa yanzu a cikin gidaje da yawa a cikin al'ummarmu.
Mm. Mm.
Yaro zai tashi yana ganin mahaifiyarsa tana zagin babansa, ana faɗa. Rashin kwanciyar hankali, rashin samun natsuwa a cikin gida zai sa yaro ko a makaranta za ka gan shi ba natsuwa, za ka gan shi wani iri, za ka gan shi shuru shuru, wani abu yana tasowa za ka ga yana firgita, saboda ko da yaushe tunaninsa yana kan abubuwa waɗanda yake gani a cikin gida marasa kyau, marasa daɗi.
Na'am. Mm. Za ka gan shi shiru shiru ba magana yana ta. Mm. Mm. Na'am.
Na haka sai ya tashi matsoraci. Yana da kyau ma'aurata ku gane cewa zamar lafiyanku da kwanciyar hankalinku to shine samun natsuwan 'ya'yanku da kuma cire musu tsoro a cikin zukata.
To malam, kafin ka ci gaba bari in yi ma tambaya on suna cewa lele.
Na'am.
Suna cewa yakan sa yaro tsoro. Ya ingancin wannan magana tasu take? Kuma ya lele yake sa yaro ya kasance mai tsoro?
Wato shi lele shine ka nuna wa yaro kana son sa, ka ja shi a jiki, ka kula da shi.
Eh. Irin na wuce iyaka yani.
To duk abin da ya wuce iyaka baya da kyau.
Eh, na'am.
Amma kuma mu sani cewa lele, jan yaro a jiki da nuna masa so da ƙauna da tausaya masa, asasi ne na yin tarbiyya mai kyau.
Mm. Mm.
Kuskure ne ka nisantar da ɗanka, ka tsorata shi, ka nuna masa ƙiyayya.
Mm.
Ya za a yi yaro ya samu natsuwa?
Na'am.
Ai idan lele yana da illa wanda yake na wuce iyaka, misali lele na wuce iyaka, to shine misali yaro ya tashi kasalalle ko
Na'am. Yani duk abun da ya kamata shi ya yi sai an yi masa.
yayi da kansa ba zai yi ba.
Yanzu alal misali kamar wani lokaci idan ya fita waje, ya fara fita waje haka yana ɗan wasa da yara.
Na'am.
Idan aka dake shi daga waje zai rugo ya zo wajen mahaifiyarsa ko ya zo wajen kakarshi. To ita wannan mahaifiyar tasu ko ita ce za ta je ta rama masa.
Na'am. To wannan ai ba lele ba ne.
Na'am.
Ba lele ba ne.
A'a, lele ne malam ta wace hanya? Saboda abun da ya kamata shi a ce ya yi ma kanshi ba shi zai yi ba.
Na'am.
Kamar yadda wasu suke cewa.
Wato nan sai ya kawo musababi na gaba kenan.
Eh. Na'am.
Shine ya zamanto iyaye su suke shigan ma ɗansu a duk wani abin da ya faru tsakaninsa da sa'anninsa da abokanansa a waje ko a cikin gida, ba a barin yaro.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga wannan ba za a kira shi lele ba, sai dai kawai an mayar da yaro.
Mm.
Za ka samu yaro A wurin mahaifiyarsa ko wurin mahaifinsa, wataƙila ma dukansa suke, amma kuma ba su yadda wani ya taɓa shi ba.
Mm.
Kaga ba ma'anar ba ta fito ba.
Eh.
Abinda nan illar ka sanya ɗanka ya zamanto komai ya dogara da kai a harkokinsa ma na rayuwa, ya zamanto ba za a bar yaro ya yi tasarrufi, ya yi tunani da kansa ba, ya ɗauki mataki da kansa ba, a ƙarfafa shi, a nuna masa hanya, a ba shi shawara yayin da wasu abu ya kasance tare da abokanansa, an dake shi, ya zo ya dake ni kaza da kaza.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
Mataki na farko shine a nuna masa ai wasa kuke yi.
Eh. Na'am.
To ai in ya dake ka, ai ga abin da ya kamata kai, ai bai kamata ka bari ya dake ka ba ma.
Mm. To malam, wannan magana da ka kawo yanzu ita za ta kai mu ga sanin hanyoyin da ya kamata a magance tsoro wajen yara. Kamar da ka ce muka faɗa ɗazu, yaro zai je yana wasa a dake shi yo gudu, ba zai iya rama ma kanshi ba.
Na'am,
So su wasu iyaye suna ganin cewa suna ce ma yaransu, idan aka dake ka, ka kuskura ka shigo min cikin gidan nan sai na baka kashi ko sai na yi maka duka, saboda gobe ko da ya je waje an dake shi, shi ya rama ma kanshi.
na'am,
To suna ganin kamar wannan zai cire masa tsoron yani faɗa tsakaninsa da sa'anninsa.
na'am. Komai mataki-mataki ne, ba lokaci ɗaya yaro zai iya kare kansa ba.
Mm.
Kuma mu sani cewa a wani lokaci yaro ya dawo yana kuka ba dole ba ne ya zamanto wai saboda tsoro ne, ta iya ma zuciya ce.
Mm. Mm.
Ka gane?
Na'am.
An yi masa ba daidai ba saboda ɓacin rai sai ya sa kuka.
Eh. Na'am. Eh.
Don haka a taƙaice abin da ni nake so in ba da shawara a nan, a irin waɗannan abubuwa yayin da yaro ya zo, kamata ya yi tun tashin farko a nuna ma yaro zai shiga cikin sa'anninsa, za su yi wasa, wani abu haƙuri ake yi, wani abu ramawa ake yi, wani abu ma kar ka bari a cutar da kai, ga matakan da za ka ɗauka.
Mm. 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 Na'am.
Idan ya fi ka ƙarfi ka gudu.
Mm.
Eh, ba matsala ba ce. Ya fi ka ƙarfi zai iya cutar da kai, kar ka yadda, gudu.
Mm.
Kana ganin cewa za ka iya ramawa, amma kuma kar ka wuce iyaka wurin tarbiyyantar da yaronka akan lalle lalle duk abin da aka yi masa sai ya rama.
Na'am.
Domin kuma yin haka zai sa yaro ya tashi bai sanya afuwa ba, bai sanya jure ya yi haƙuri ba, sai ya zamanto yana rama ko da abin da aka yi masa a kuskure.
Mm. Na'am.
Kenan kada mu tarbiyyantar da yaron mu cewa duk lokacin da aka taɓa ka dole dole sai ka rama, amma a nuna masa haƙuri, a nuna masa juriya, a nuna masa kare kansa, a nuna masa cewa zai iya tsayawa ya iya wasa da yara sa'anninsa.
Na'am. Na'am.
Saboda lokaci akwai wasu abubuwa da suke duk dalilai ne, watakila ɗan faffaɗe su haka.
Amma malam, mu faɗe su a gurguje saboda lokaci yana hararan mu.
To daga cikin abubuwa da sukan sa yaro ya iya zamantowa ya tashi da tsoro shine iyaye su sanya buri akan ɗansu, kuma su bayyana ma ɗansu cewa lalle lalle wannan burin sai ya cimma wannan buri.
Mm.
Misali, a makaranta dole ka zama na ɗaya,
Mm.
a cikin abokananka dole ka zama kaza. A tilasta, a'a, wato wuce,
Malam, yanzu idan aka ce yaro su sa mishi a zuciyarsa a ce dole sai ya zo na farko, wannan ba ganin cewa zai ƙara masa ƙwazo wajen karatu da abun nan?
wato a neme shi ya yi ƙoƙari, kada a neme shi abin da ba dole ba ne iya yinsa.
Mm. Mm.
Zamantuwa na ɗaya ba shi ne yake nufin cewa lalle lalle yaro ya yi ƙoƙari ba.
Mm.
Ba kuma ina cewa a'a kar a nuna masa ya zama na ɗayan ba, a'a.
Na'am.
Kada iyaye su nuna cewa in fa bai zama na ɗayan nan ba shikenan ya rushe.
Shi kenan bai komai ba.
A sanya buri kuma a tsaya a kai, a tsayar da yaro dole dole sai ya zama kazan nan, kuma a ɗora masa nauyi, in bai zama ba kuma laifinsa ne.
Na'am.
To wannan burin da aka ɗaura wa yaro zai yi ta tunani, zai yi ta tsoro, ƙarshenta abin da ake so yi ba zai iya yi ba saboda yana tsorace akan kada ya faɗi, akan kada ya kasa a ciki.
Na'am.
Daga cikin abubuwa, idan yaro ya gano tsoro yana da amfani.
Mm.
A nan maganar ka ta can kenan.
Eh.
Misali, da zaran ya nuna tsoro ko kuka akan wani abin da yake so ko wani abin da baya so, iyaye za su zo, a'a bari.
Na'am.
Misali shine maganar ka ta ɗazu kenan.
Mm. Na'am.
Wuce iyaka a wannan nuna masa ya dogara wurin iyayensa, wannan ma zai iya kai yaro in ya gano buƙatarsa tana biya a duk lokacin da ya nuna wannan yanayi, to shi kenan zai riƙe wannan yanayi kuma zai tashi da shi.
Na'am.
Domin ta hanyar haka zai samu wurin iyayensa, ta hanyar haka za a iya barinsa ya ci gaba da abin da ransa yake so, ko da kuwa ba daidai ba ne.
To malam, na so da mu shiga wajen ya kamata a magance su.
Daga cikin
Amma da muka dawo akan dalilan da yake sa yaro ya tsoro, wani lokaci a cikin aji haka, idan aka yi tambaya yaro ya tashi ya ba da ansa da kuskure, takan yi malami ya sa yara abokan shi su yi masa ihu ko su yi masa dariya.
Na'am.
Kana ganin wannan cewa gobe zai iya, yakan iya haifar da tsoro wajen tashi ya ba da ansa nan gaba ga yaro?
Wannan gaskiya ne, tozarta yaro kenan, sawa'un a makaranta ko a gida, a gaban wasu, a gaban mutane, a tozarta yaro akan wani abin da kasa yi misali, sai a tozarta shi.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda ka kawo misali a aji, an yi tambaya ya bai iya yi ba, watakila malami ya ce ku yi masa ihu.
Na'am.
Wani lokaci a gida ne ma, saboda ƙaninsa ya yi shi bai yi ba, ce ka dube shi babban kwabo, ka girma baka san ka girma ba.
Mm.
A tozarta shi gaban mutane, to sai ya tashi matsoraci shi ma, sai ya baya iya shiga cikin jama'a.
Mm.
In ya gama an yi baƙi ko maƙwabta ne, sai ya gudu, don ya san mahaifiyarsa ko babansa zai tozarta shi a gabansu.
Mm. Na'am.
Wannan hakika illa ce, kuma bai kamata a ce ana yi ba, kuma zai iya zama sababi ne sosai wanda zai iya tauye yaro ya sa shi ya tashi matsoraci, ba zai iya gabatar da kansa ba.
To malam, mu duba hanyoyin da ya kamata a magance wannan matsala.
Daga cikin hanyoyi da ya kamata iyaye su bi da kuma masu tarbiyya shine tun farko yaranmu mu fara shirya su akan irin abubuwan da muka san cewa su iya jin tsoron su. Misali duhu, misali zama kai kaɗai, misali dabbobi da suke rayuwa tare da mu.
Mm.
Tun tashin farko mu shirya zukatan yara, mu ba su labarin abubuwan, mu nuna musu ba komai ba ne, mu tattauna da su akan waɗannan abubuwa, su gane ɗabi'a ce ta ɗan adam, rayuwarsa ce, abubuwa ne da suke kewaye da shi, ba wasu abubuwa ba ne.
Na'am. Mm.
Tun tashin farko a fara shirya zuciyar yaro akan waɗannan abubuwa da zai tashi yi rayuwa da su, kyanwa da makamantansu, da zai iya samun kansa ya iya gani ko ba a gidansu ba, a gidan wasu.
Na'am. Mm. Na'am.
Kadangare.
Shi malam ƙadangare kusan baya rayuwa da mutane malam.
Amma ana ganin sa a cikin gidaje.
Ana ganin sa amma za a gan shi
A ƙasar Hausa, a ƙasar Hausa za ka gan shi.
ana ganin shi, ina nufin ba a cika yani cakuɗuwa da shi kamar irin su mage da sauransu. Za ga shi kusan gefe yake kuwa.
Wato ina ganin ba ka taɓa rayuwa a gidajenmu na watakila a birni kake rayuwa sosai sosai, kuma a birnin ba irin na Khartoum.
Kana ganin wannan?
Shi yasa. Amma a ƙasar Hausa, a cikin garuruwa, za ka ƙadangare ya shigo cikin gida ma saboda abinci ko menene.
Na'am. Eh. Kuma shakalin shi malam akwai ban tsoro gare shi.
Na?
Kamannin shi yani suna ban tsoro da ganin shi.
To kai ma kana tsoron abin kenan. A taƙaice muhimmin abu ne ya kamata irin abubuwan da ake rayuwa a san su, a kuma yi ƙoƙarin kiyayewa.
Na'am. Mm.
Ina iya tuna akwai wasu manya ne, amma kyanwa za ta zo ta taɓa shi, wataƙila zai faɗi suma.
Mm. Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Eh?
Mm.
Wani akuya ma tsoronta ike yi, ko duhu ko zama shi kaɗai.
Mm.
To a shiryar da zukatan yara akan haka.
Na'am.
Kuma sai mataki na biyu shine a fara koya musu tare a hankali.
Mm. Na'am. Mm.
Misali duhu, riƙe ɗanka ku shiga ɗaki tare da shi a cikin wuri mai ɗan duhu,
Na'am. Mm. Mm.
ku ɗan shiga ku zagaya cikin ɗaki, ba wani abu ba ne.
Mm.
Kaga duhu ba wani abu ba ne, ba matsala bace, ba abin tsoro ba ne.
Na'am.
Kuna zaune a falo, wane da Allah kai mun wayata cikin ɗaki wuri kaza.
Na'am. To malam, da wannan hanyar da ya kamata a ce an magance tsoro, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, kar ku yi nisa saboda mu zo mu ci gaba da jin irin wannan abubuwa da malam yake bayani wanda ya kamata a ce duk wani mai yin tarbiyya ya kasance ya san su. Kar ku yi nisa sai mun dawo.
إلهي.
إلهي